Ka tashi ƙarfe 3:30 na daren Alhamis. Ran Laraba ƙarfe 3:30 na dare, ran Juma'a ƙarfe 3 na dare, ran Asabar ƙarfe 3 na dare ake aiwatar da wannan aiki a jere. A jere ga buƙatar da kake ta kikikaka a kanta. Idan baka iya wasu ayyukan ba, to zo ka taɓa wannan. Eh, zo ka taɓa wannan, babu wahala insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Shi wannan aiki kaga yau muna Talata, gobe kenan Laraba da daddare mutum zai iya fara shi. Laraba, Alhamis, Juma'a. Ran Laraba da daddare ƙarfe 3:30, ran Alhamis da daddare 3:30, ran Juma'a da daddare ƙarfe 3:30. Haka ake yin sa. Kuma ana yin sa da azumi a baki. Ma'ana in kai aikin ran Laraba zaka tashi da azumi Alhamis, kayi aikin ran Alhamis da daddare zaka tashi da azumi Juma'a, kayi aikin ran Juma'a da daddare ka tashi da azumi Asabar. Kaga haka yadda aikin yake kenan. Yadda ake yi aikin da zaka yi da daddaren shine zaka yi nafila raka'a biyu bayan Fatiha, surar duk da kaga dama ka karanta. Kafin mu ci gaba ina tuna mana wanda muka ɗau aikin salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam dubu dubu kullum a watan Muharram, to su sani Laraban nan 29, ran Alhamis ɗin nan za su koma dubu biyu, watan Safar kenan. Ran Alhamis za su koma dubu biyu. Ina ƙara tunawa mutanen da suka ɗauka, su Hajiya Saratu, su Alhaji Bashir, su wane, su wane, su wane da su wance, su wance, su wance da yawa. To ina tunawa da wanda ma ban san sun ɗauka ba, to ran Alhamis za su fara dubu biyu. Allah ya datar da mu. To idan kai nafila raka'a biyu da surar da kaga dama, to kana idarwa sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100. To sai ka karanta Bismillahir rahmanir rahim 1000, sai ka kuma yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100. To sai ka nemi buƙatar ka tsawon kwana 3 haka zaka dinga yi. In ka tashi 3:30, nafilar da zaka yi kenan. Nafila raka'a biyu, Fatiha da sura. Bayan ka idar salatin Annabi 100, sai ka yi Bismillahir rahmanir rahim 1000, sai ka ƙara salatin Annabi 100, sai ka tashi da azumi. Za ka yi azumi 3, za ka yi kwana 3 kana wannan aikin. Wai babban magana. Eh, in Allah ya taimake ka kai wannan aikin, da Allah ni ma ina da buƙatu, ni ma a saka mun. Eh, ni ma in Allah ya yarda zan sa ku a cikin buƙatuna. Da Allah ni ma wanda duk ya ɗau aikin nan zai yi, dan girman Allah ni ma ya saka ni a cikin, ya saka buƙatuna ni ma, domin shi ita ijabar a gurin Allah take. Eh, ita ijaba a gun Allah take. Allah yana iya amsa wa kowa, ko kakan iya dacewa da lokacin da ko me kace ai ma za a yi ma. To kaga in ka shigar da nawa buƙatun ni ma, ƙarshe sai mu wuce gurin Allah da Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Ma'assalam.